Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da safiya. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai tarin albarka, wato Hantsi Top TV. Idan wannan shine farkon shigowarka, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shirye wanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Ku ci gaba da bibiyan mu domin samun labaran da ke zagaye da ku birni da ƙauyuka. Mun gode. Firayim Ministan ƙasar Isra'ila wato Benjamin ya ce ƙasar tasa na fuskantar wahalar gaske a yaƙin da take yi a zirin Gaza. Rundunar sojojin Isra'ilan ta ce an kashe mata ƙarin dakaru guda 14 a yankin na Falasɗinawa tun daga ranar Juma'a, inda jimillar tasu ya kama 153 tun bayan fara kai hare-hare ta ƙasa a zirin Gaza. Ranar Asabar na ɗaya daga cikin mafiya muni ga dakarun, amma Firayim Ministan na ƙasar Isra'ila wato Netanyahu ya ce dakarunsa ba su da wani zaɓi illa su ci gaba da fafatawa a yaƙin. A gefe guda kuma, ma'aikatar lafiya a zirin Gaza ƙarƙashin mulkin Hamas ta ce an kashe ƙarin mutum 166 cikin awa 24 da suka wuce a Gaza. Ma'aikatar lafiyan ta ƙara da cewa an kashe sama da Falasɗinawa mutum 2,000, akasarinsu kuma mata ne da ƙananan yara, tare da raunata wasu kusan guda 54,000 tun daga ranar 7 ga watan Oktoban shekarar 2023 wadda muke ciki. Kada dai ku sha'afa, wannan labari na zuwa muku ne daga tasharku mai farin jini, wato Hantsi Top TV. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin labarai wanda ke zagaye da ku birni da ƙauyuka da ma na ƙasashen waje. Idan wannan shine farkon shigowarka, to kada ka wuce ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗaura sababbin labaranmu wanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Ku ci gaba da bibiyan mu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai tarin albarka. Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.